إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا ɗaya ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan ɗaya, shekara ta 2026. Za mu ɗora a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi'i, inda muke cikin kawo mana ma kana ya ƙarahu sallallahu alaihi wasallama fi salawati, irin yadda Annabi yake karatu ka abubuwan da yake, surorin da yake karantawa a cikin salloli. Yanzu mun gama da sallar farilla, yanzu mun shiga salatin laili, irin yadda Annabi yake karatun Alkur'ani a sallar dare, ƙiyamun laili, sallar asham, sallar tarawihi, duk ɗaya ne. To mun fara, ina jin inda muka ce yana karanta dogayen surori ko? Eh, to za mu ɗora, ina jin shafi na 1000 ne ko? Eh, da 61, haka ne. Wa ma ulima annahu sallallahu alaihi wa sallama qara alqur'ana kullahu fi lailatin qattu. Nan ne inda za mu tashi, ina kyakkyawan zato. Wa ma ulima annahu sallallahu alaihi wa sallama qara alqur'ana kullahu fi lailatin qattu. Yace ban mu taba ji ba, ban mu taba sani ba cewa Annabi ya taba sauke Alqur'ani a dare gaba ɗayansa, a ce ya sauke Alƙur'ani. Ya ce ba mu taɓa sanin wannan karatun ba. To ina ji anan ne inda ne bayani nake cewa da ake cewa irin magabatanmu, kamar da ake cewa sai na Usman yana sauke Alƙur'ani a dare, su malaman suna cewa bai tabbata zuwa gare shi ba. Wasu kuma su ce wataƙila karatun nan ne bai riske shi ba, amma bai tabbata ba ga Annabi a ce a dare ɗaya ya sauke Alƙur'ani. Bal malam ya ce kai, bari ma ka ji wani sabon karatun ko sabon zancen. Innahu lam yarda zalika li Abdullahi bin Amr, bai yarda ba, bai yarda da Abdullahi dan Amr ba da yayi haka, dan ya ce zai iya. Bar yadda ba, bai yadda ba. Hina qala lahu, yayin da ya ce da shi iqra'il qur'ana fi kulli shahrin, ka ringa sauke alqur'ani a duk wata. Kaga bai yadda ba, kuma a lokacin ya ce zai iya ne. Ce kaga ka ringa sauke alqur'ani a duk wata, da duk wata a ce ka sauke. Kaga kullun ka izifi nawa nawa kenan? Izifi ma bibi kenan ko bibiyu. Ƙala, sai Abdullahi dan Amr ya ce qultu, sai na ce inni ajidu quwwatan, ya annabin Allah, ina jin ƙarfi, ina jin nishaɗin da zan yi sama da haka. Ƙala, sai Annabi ya ce faqra'ahu, to sauƙi alqur'ani fi 20 laylatan, a kwana 20. Ƙala, sai ya ce qultu, sai na ce inni ajidu quwwatan, ya annabin Allah, ina da ƙarfin da zan yi sama da haka. Ƙala, sai Annabi ya ce faqra'ahu fi 70, ka sauƙi alqur'ani a kwana 7. Sai ya ce wala tazid ala zalika, wata ruwayar wala tazidanna, wala tazidanna ala zalika, wala tazid ala zalika, ka kara kan haka. To shine bayanin da ne ta yi ko jiya ma mun yi, shine abin da mafi magabata mafi yawa suka ɗau wannan, suke yin sauka a kwana 7. Ita ce wacce wani malami ya tattare mana ita, suke ce mata Fami Bishauƙin, wanda kuma takardar in Allah ya dana ce zan turo muku ita a cikin group din namu, kuma zan mana bayanin yadda suke tsara, yadda suka tsara ƙur'anin suke sauka a ainihin kwana 7 ɗin. Shine suka samar, shine aka samu su malamai na magabatan suka tattare mana ramzin abin Fami Bishauƙin. In Allah da gobe zan mana bayani. Eh, ka tuna min malam, gobe da safe zan taura takardar don kuma a yi muku bayani. Wannan dalilin hadisin shine dalilin da aka ce mafi yawan sahabbai malam ba sa yin karatun Qur'ani sama da ainihin wato a kwana 7, ba sa yin ƙasa da kwana 7 ko sama da kwana 7. Duk kwana 7 za su sauka, akwai tsarin da suka bi. Wannan batun ne da Annabi ya ce wala tazid ala zalika, kaka ƙara kan haka. Daga ƙarshe ne sun marakhasa lahu, da ya ga dai yana da nishaɗi, sai Annabi ya ƙare man rangwame an ya ƙarahu, ya iya saukewa fi 50 a kwana 5. Sun marahasa, ba ku ji da an hana shi ba, an ce kada ya ƙara, sai sa nan ake cewa sun marahasa lahu. Da ya ga dai yana da nishaɗi, sai man rangwame ya ce ka yi sauka a kwana 5. Sun marahasa lahu, da ya ga dai yana da nishaɗin, Sai annabi ya ƙara min rangwame an ya qara'ahu, ya sauke alqur'ani fi thalathin, a kwana 3. Sai ya ce kuma me wani hahu, ya hana shi an ya qara'ahu, kada ya ce zai sauke alqur'ani fi aqalli min zalika, ƙasa da kwana 3. Kwana 1, kwana 2 annabi ya hana. Amma ka iya sauka a kwana 3, shine kullum ka yi zufi 20 20. Kagan mutum yana da nishaɗin hakan, ba inda za shi, an gane, ya iya, ya goge, zai iya yi. To amma duk gogewarka, duk lazamta ƙur'aninka, kada ka ce za ka ringa sauke shi a kwana 1 ko a kwana 2, saboda wa'allala zalika fi qaulihi. Ya faɗa mana dalilin da ya hana shi, ya ce kada ya ce zai ringa sauke ƙur'ani a ƙasa da kwana 3. Sai ya ce man qara alqur'ana, annabi ya ce duk wanda ya sauke alqur'ani fi aqalli min thalathin, ƙasa da kwana 3, lam yafqahu, ba zai fahimce shi ba ne. Ka ce a kwana 1 zaka sauke ƙur'ani, a kwana 2 zaka sauke. Ya faɗi dalilin da ya hana. Dalilin da ya hana, ya ce ai duk wanda ya ce zai sauke ƙur'ani a ƙasa da kwana 3 ba zai fahimta ba ne. Shi kuma so ake ka rinka karanta kana fahimta. Wa fi lafazin, a wani lafazin cewa ila ya faqahu man qara alqur'ana, ba zai fahimci alqur'ani ba wanda duk ya karanta shi fi aqalli min thalathin, mafi ƙasa da kwana 3. Me ƙasa da kwana 3? Kwana 1, kwana 2. An gane shi ne ma'ana. Ya ce ba zai fahimta ba, ba zai rinka yin sa ne da sauri sauri zururu. To kaga ko baka ake buƙata ba. Sun mafi ƙaulihi, sannan annabi ya ƙara faɗa a cikin faɗinsa dai da ya hana karanta alƙur'ani ƙasa da kwana 3, da ya ce fa inna likulli abidin shirratan, duk wani mai bauta yana da zari. Duk mutumin da yake da nishaɗin bauta za ga yana da zari. Annabi ya ce wali kulli shirratin fataratan, ita kuma duk wani zari tana sa wani sa'in mutum ya daina, mutum ya yi ainihin karaya. A duk zari akwai karaya, an ga akwai sarewa, shine ma'anar karaya din. Akwai kaga ya sare ya daina, ka ɗebo da yawa yadda ba za ka iya ba, sai ga ka sare. Sai annabi ya ce kuma fa in ma ila sunnatin, me yiwa zarin nasa ya zamo izuwa sunna, ko kuma a'a yankewar tasa ta taƙaita izuwa sunna, wa imma ila bid'atin, wa imma wata ila zarin nasa ya tafi izuwa bid'a, ko kuma sarewar tasa ta tafi izuwa bid'a. Zarin an ce kada kai sama da me, kaga mafi yawa dai ce aka yi kwana me, an gane, kwana 3, ko ba haka ba ne? To sai ya tafi ya ce zai yi zari, ina fatan an gane ko, ya ce zai yi a kwana 1 ko kwana 2, kaga ta tike zuwa bid'a. Ina fata an gane. Amma idan ya tike zuwa kwana 3, kaga sai a ce ya tike zuwa sunna, ko kwana 5 ko kwana 7, kaga ya tike zuwa sunna. Annabi ya ce faman kana fataratuhu, wanda sarewarsa ta kasance ila sunnatin zuwa sunna, ya takaita akan sunna, to faqad da haƙiƙa ya shirya. Wa man kana fataratuhu, wanda yankewarsa ta zamo ila ghairi zalika zuwa wani haka, wato bid'a kenan, faqad halaka. An gane, da ya kuma gaza sai ya dawo kuma sai ya koma yin aikata bid'a, shine ya rinka yin ɗaya, kwana ɗaya ce zai sauka, kwana 2, faqad halaka. Annabi ya ce ya halaka. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa yana cewa man salla fi lailatin, wanda duk ya qiyamul layli a dare, bi mi'atai ayatin, da aya 200, wa innahu yuktabu, to za a rubuta shi min alqanitina, daga masu bautar Allah, almukhlisina, masu yi dan Allah. Wa kana yaqra'u, zai ci gaba da kawo ma abu karatun annabi, irin surorin da yake karanta a qiyamul layli. Wa kana yaqra'u, annabi ya kasance yana karantawa fi kulli lailatin, a kowane dare, bi bani isra'ila, da bani isra'ila, ita ce suratul isra'i. Wa zumari, duk dare annabi yana karanta suratul zumar. Wa kana yaqulu, ya kasance yana faɗa yana cewa man salla, wanda duk ya qiyamul laili fi lailatin, da daddare, bi mi'ati ayatin, da aya 100, lam yuktab min al-ghafilina, ba za a rubuta shi daga cikin gafalallu ba. Me ake nufi? Ana nufin kika tashi qiyamul laili, ke daure ki karanta aya 100 a qiyamul lailin naki. Raka'a biyu zaki, ki wuturi da ɗaya, a ce kin karanta aya 100 a raka'a ukun nan. A'a, raka'a 5 zaki, a cikin raka'a 5 ɗin nan ki tabbatar kin karanta aya 100. Ko a nan kika karanta, ba za a rubuta mutum daga gafalallu ba. Karatun me yake nufi ya bayin Allah? Karatun nan yana nufin duk mutumin da ya gaza karanta aya 100 a kiyamul laili gafalalle ne. A ce kin tashi, ka tashi za ka yi kiyamul laili, ka gaza karanta aya 100 a kiyamul lailinka, to kutiba minal gafilina. Domin nan an ce lam yukutab minal gafilina, wanda ya karanta aya 100 a kiyamul lailinsa Ba za a rubuta shi daga cikin gafalallu ba. Me karatun yake nufi? Wanda ya gaza karanta aya 100 a ƙiyamun lailinsa, za a rubuta shi daga cikin gafalallu ne. Kana nan a cikin gafalallu, da kai da wanda ya kwanta yana ta bacci duk ɗaya ne. Allah ya tsare mu. Wa kana ahyanan, wani rikon annabi ya kasance ya qara'u, yana karantawa, fi kulli rakatin, a kowace raka'a, qadar 50 aya, gwargwadon aya 50, au akasara, ko sama da haka. Ka gani, kun ga karatun annabi yadda yake a ƙiyamun laili, shi ake ta gaya mana. Yanzu a ce duk raka'a an karanta aya 50, kaga wajen raka'a nawa? A ce raka'a 11 da za a yi, an gane, duk raka'a biyu yanzu an samu fa aya nawa? Aya 100. Kaga a aya, an gane, a aya 10 na da wajen aya 500, ko ba haka ba ne? Ka gane, ga wutiri. To haka annabi yake karatunsa. Mafi kankanta a ce mutum ya rinka karanta ko da aya 50 a duk raka'a, tun daga shi ko sama da haka annabi yana yi. Wataratan, wani jikon kuma, ya qara'u, yana karantawa, qadara ya ayyuhal muzammilu, gwargwadon ya ayyuhal muzammilu. Kaga aya 20, ga ta nan aya 20 ce. Ana ganewa? Wama kana sallallahu alaihi wasallama yusalli laila kullahu, ba a samu annabi ya ainihin raya daren da ƙiyamun laili baki ɗayansa ba, illa nadiran, sai nadiri. An ce an taɓa samu sau ɗaya ko sau biyu. Na ji Muhammadu Latubi ya kawo da wani yake cewa annabi bai taɓa yi ba, ya ce a'a, annabi ya taɓa yi. Sai yasa nan shi ma ya ce ma illa nadiran. Sai a kula, ba duk dare kullum dare a ce sai an raya shi tun daga farkon dare bayan isha'i a ce sai alfijir ya keto sannan mutum zai dakata. Annabi ba ya yi, nadiri ne in an samu yayi, bai fi sau ɗaya ba ko sau biyu aka samu annabi ya taɓa raya dare baki ɗaya. Faqad raqaba Abdullahi bin Khabbab bin al-Aratti, an gane, haƙiƙa Abdullahi bin Khabbab bin al-Aratti ya taɓa lura, shine raqaba, ya taɓa lura. Wa kana qad shahida Badaran. Wannan kuma yana gaya mana wane ne shi ainihin Khabbabu, ƙimarsa da darajarsa. Abdullahi bin Khabbab an ce ya halarci Badar, ya halarci yaƙin Badar ma Rasulullah. To shi kuma duk mutumin da aka ce miki, duk sahabin da aka ce miki ya halarci Badar, malam, yana daraja sama da kowa a cikin sahabbai ma. An gane, ya fi wanda bai halarci Badar ba, duk sahaban da ya halarci Badar. Wannan wani ainihin faɗa mana kimarsa da darajarsa ake a matsayinsa na cikin sahabbai ma. Shi wannan bawan Allah Abdullahi bin Khabbab bin al-Arati ya halarci yaƙin Badar tare da annabi. To shine raqaba, an gane, ya lura da Rasulallahi, annabi sallallahu alaihi wasallama, al-lailata kullaha. Wato kaga ya kula, ya ga annabi ya yi qiyamul laili, ya tsaye wa daren baki ɗaya. Wa fi lafazin, a wani lafazin, fi lailatin, a wani dare, sallaha, da annabi ya yi sallah a wannan daren, kullaha, baki ɗaya, hatta kana ma alfajari, har sai da alfajiri ya keto sannan fa annabi ya sallace. Falamma sallama min salatihi, lokacin da ya sallame daga sallarsa, qala lahu Khabbab bin al-Arati, sai Khabbab bin al-Arati ya ce da annabi: ya Rasulullah, ya annabin Allah, bi abi anta wa ummi, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka. Laqad sallaita lailata, na ga wannan dare kayi wata sallah, salatan, sallar da ma ra'aytuka sallaita nahwaha, ban taba ganin kai sallah irin ta ba. Fa qala, sai annabi ya ce: ajal, haka ne abin da ka faɗa. Innaha salatu raghabin wa rahabin, sallah ce ta kwaɗayin rahamar Allah, sallah ce ta tsoron rahamar Allah. Raghabin, kwaɗayin rahamar Allah, rahabin, an gane, tsoron azabar Allah. Wa inni sa'altu rabbi, a wannan sallar na roƙi Ubangiji na ne azza wa jalla, mai girma da buwaya, salasa khisalin, ya bani ɗabi'o'i guda uku, buƙatu uku na roƙe shi. Kuma fa a ɗani isnataini, Allah ya bani biyu, wa mana'ani wahidatan, ya hana ni ɗaya. Kaji, to kaga kai waye, ni waye da zaka roƙi Allah ka ce sai an baka duka? Annabin Allah, Allah ya ƙi karɓar ukun gaba ɗaya tare da shi, an gane, shi ne ƙarshe ko ƙarshen kima da daraja wajen Allah, amma ya ce ya karɓi, ya bani biyu, ya hana na ɗaya. To haka za mu yi ta roƙon, wani sa'in ya baka, wani sa'in ya hana ka. Sa'altu rabbi, ga roƙon da nemar, ga abin da na roƙe shi dan na roƙi Ubangiji na Allah yuhlikuna bima ahlaka bihi al-umam qablana, kada ya hallaka mu da irin azaba, da irin yanayin azabar da ya hallakar da waɗanda suka gabace mu. Wa fi lafazin, a wani lafazin, Allah ya halika ummati, na roƙe shi kada ya hallaka al'ummata bisa natin, da yunwa, fari. Allah kuma ya karɓa. Fa adaniha, Allah ya bani. Ma'ana duk musulmai na duk duniya Ba za mu haɗu gaba ɗaya muna cikin fama da rashin abinci ba, sai dai wani ɓangare. Dan zaka ce to ai wani ɓangaren ana yunwa, har yanzu suna nan suna fama da yunwa. Ba hadisin abin da yake nufi, Allah ba zai hallaka al'umma annabi ba gaba ɗaya da fari da yunwa, sai dai ki ji wani ɓangaren ana yunwa ɗin, amma wani ɓangaren ba a yi, suna nan cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da ainihin wato walwala da jin daɗi da arziki. Shine ma'ana. Allah kuma ya bani, shine abu da ya roƙa ya bashi. Wasaltu rabbi, na roƙi Ubangiji na azza wa jalla, Allah yuzhira alaina aduwan min gairina, kada ya ɗora wani maƙiyin mu akan mu wanda ba namu ba ne, kafiri ne, an gane, ya ɗora shi akan mu, ya ragargaza mu, ya karkashe mu. Fadaniya kaji nabi nan ma ya bani. A nan ma abin da ake nufi, wani zai ce, wata za ta ce, a ai ga kabare suna ta lodar mu a wani guri ne, amma ba duka ba ne. Allah ya yi alkawarin ba zai ɗora kafirai akan al'umma annabi Muhammadu gaba ɗayan mu ba, a ce yanzu suna ta lodar mu, suna ta karkashe mu. A'a, in sun yi nasara a wani ɓangare ne na waɗansu musulmai, amma wani ɓangaren kuma ba su isa su ci nasara a kanmu ba. Muna nan muna zaune kalau, an gane, ba su isa ba, amma za su yaƙe mu, mun ragargaza su. Shine abin da annabi yake nufi. Can ma an kaga sun samu nasara, jaraba ma Allah yayi, ko kuma su ne ba su tsaya ba irin yadda Allah ya ce a tsaya. Shine ka'ida. Allah kuma ya bani. Wasaltu rabbi, roƙon na ukun da bai bashi ba gashi, ya ce na roƙi Ubangiji na Allah yulbisa na shi'an, kada ya cakuɗa mu, ya daddatsa mu, kada ya rarraba mu mu zama ƙungiya ƙungiya, kowa ga ra'ayin da zai ɗauka. Famana'aniha, a nan kuma sai Allah ya hana ni. Yasa dole ya gaji an ce an samu bambancin ra'ayi na waɗansu, gaji an ce khawarijawa ne kuma suna ƙoƙarin su kashe ƴan uwansu musulmai, can Shi'a, can ainihin Mu'tazilawa, can ainihin Kadarawa, can gashi nan dai, an gane, wancan ya fahimci kaza, wannan ya ce wannan kafiri ne, ya kafirta wannan, ya yaƙi musulmai. Wannan Allah, annabi Allah bai karɓa ba. Sai ka samu wani yana nan yana rabuwa ga musulunci, ya ce shi musulunci yake, kuma ya karkashe musulmai yan uwansa ma. An gane? To shine ma'anar an Allah yulbisa na shi'an, kada ya hargitsa mu mu zama ƙungiyoyi. Gashi ko an zama ƙungiyoyin. A nan fa mana aniha, Allah ya hana annabi nan. Shine ta ukun da ya ce na roƙe shi. Ya so a ce muna kan sunna ƙwaya ɗaya kawai, sunnatan, an gane, Ahlus sunna wal jama'a. Yanzu kaga ga Ahlus sunna wal jama'a, sannan ga sunan ƙungiyoyin tili. To haka Allah ya kaddara, ba yadda za mu. Wa qama laylatan, ya ci gaba da gaya mana da yadda annabi yake tsarin ainihin wato sallah da karatu a tsayuwar dare, a qiyamul laili. Wata rana a wani dare annabi ya taɓa tsayuwar daren bi ayatin, da aya ɗaya kaɗai yake karantawa a masallar, yuraddiduha, yana maimaita ta, hatta asuba, har sai da ya kusa wayar gari, ma'ana har sai da asuba ya kusa ketowa. Wahiya gata: in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ita bai ke ta maimaitawa a raka'a ɗaya, yayi ta yin ta, in yi ruku'u, in ya dago, in ya ƙara yin wata raka'ar, ita dai wannan ayar zai ta maimaitawa. An gane? Ga ta nan, bihayar ka'u, ita zai ta karantawa sai ya ruku'u, wa biha yasjudu, ita dai da ita ya sujjada, wa biha yad'u, da ita yake addu'a. Falamma asbaha, lokacin da aka wayi gari, qala lahu Abu Zarrin, sai Abu Zarrin ya ce da shi, ya Rasulullah, ya annabin Allah, ma zilta taqra'u hadhihi al-aya, na ga baka gushe ba, shi yana nazarin sa, kana ta karanta wannan aya, hatta asabata, har sai da alfijir ya keto, tarkau biha, da ita kake ruku'u, wa tasjudu biha, da ita kake sujjada, wa tad'u biha, da ita kake me, da ita kake ainihin kuma addu'a da ita. Wa qad allamaka Allahu alqur'ana kullahu, alhali kai Allah ya sanarwa alqur'ani gaba ɗaya ma, ba wai rashin iyawa ba ne, shine abin da yake nufi. Ka gani, yanzu mutum bai iyawa ba sai ta maimaita aya ɗaya ba, irin mu da ba mu iyawa sai mu ɗau sura ɗaya mai ta maimaitawa a kiyamul lailin mu. To annabi fa qur'ani gaba ɗaya akan sa yake, yafi kowa hadda, shi aka saukarwa ma. Law fa'ala hadha ba'duna, in ji Abu Zarrin ya ce da wasu daga cikinmu ne Musa habbai ya aikata haka, lawajadana alaihi, wallahi sai mun damu a kansa, mu ce yaya gashi Allah ya dan yassare ma Qur'ani, ka dan fahimta, ka makalewa aya ɗaya kai ta maimaita ta, kai ta maimaita ta. Qala, shine sai annabi ya ce inni sa'altu rabbi, nacin da ne akan wannan aya, Ubangiji na na roƙa azza wa jalla ash-shafa'atu li ummati, ya bani ceton al'ummata. Fa'adani ha, kuma ya bani, tunda ai bara ce. Idan ka uku ka lura ya bayan Allah, ayan nan ai bara take, kirari yake wa Allah, in tu'azzibuhum, Allah, in ka azabtar da su, fa innahum ibaduka. Kaga lallasar Allah yake, Allah bayinka ne. Wa in taghfir lahum, Allah in ka gafarta wa bayin nan naka, fa innaka antal azizul Hakim. Daman kai ne buwayayyen sarki, kai ne gwani, wataƙila akwai hikima na yin hakan. In kuka lura, wannan ayar ai kirari ce, kirari ce ga Allah, lallasar Ubangiji ne. Annabi ne baya so a yi wa al'ummarsa azaba, shine ke cewa ya Ubangiji, idan ka yi wa al'ummata azaba, to Ubangiji ya za a yi? Bayinka ne daman, an gane, ba zaluntar su kai ba. In ka gafarta musu kuma Ubangiji bayinka ne, kuma daman kai buwayayyen sarki ne, ka wadata ga barin komai, sannan kai gwani ne, mai hikima ne, wataƙila akwai hikima da ta sa hakan kai hakan. Kaga kirari ne da lallasar Ubangiji, kamar yadda Annabi Isa ya lallashi Ubangiji ya gaya wannan ayar, annabi shi ma shine ya yi ta. Ashe bara yake wa Allah da Allah ya bashi lamana ya ceci al'ummarsa, ya ce faɗa ni ha Allah ya bani ceton nan. Wayya na'ilatun, ceton nan zai samu insha Allah, an gane, liman la yushriku billahi shay'an, duk wanda bai shirka ba zai samu ceton annabi. Shine wahiya na'ilatun, ceto na malam za ta samu, an gane, liman insha Allah, in Allah ya so, liman la yushriku billahi shay'a. Aka da mutum yadda ya mutu da shirka, wallahi duk mutumin da ya mutu da shirka annabi ba zai cece shi ba, kuma zai shiga wuta ne dawwama a cikin ta har abada. Gashi nan ya ku bayan Allah, ku yi nazari inda ake ta koyar da shirka akan mumbari ma, an gane, a zauna a koya ma shirka mala. To duk mutumin da ya mutu da shirka, annabi ya ce ba zan cece shi ba. Amma ma'anar karatun, duk zunubin mutum in dai bai shirka ba, dan annabi daman ya ce zan ceci masu zunubai ne, wanda bai da zunubi ina wani zancen ceto a gare shi da za a cece shi? Wanda yake da zunubi ne dirka dirka, sai annabi ya ce a ya Ubangiji, wannan bawan Allah a sa shi cikin ceto na, sai a ce an baka, sai ce bismillah, shi ka tafi aljanna, babu hisabi, babu azaba, ba gabatar da shiga wutar jahannama tukun kafin ya fito ya shiga aljanna. Shine ma'anar ceto fa. Wa qala lahu rajulun, wani mutum ya faɗa ga annabi, ya rasulullahi, ya annabin Allah, inna li jaran, ina da wani makoci, ya qumul laila, yana tsayewa dare, naje yana qiyamul laili, wala ya qara'u, amma ba na ji baya karanta wata sura illa qul huwallahu ahad, kawai qul huwallahu naje na yi ita, yuraddiduha, ita yake ta maimaitawa, la yazidu alaiha, baya ƙari akanta, ka annahu yuqalliluha, ai ƙaran nan da ya kai kamar yana ganin ta yi kankanta. Shi wannan bawan Allah, ƙarar da ya kai na makocin nan nasa, ka annahu yuqalliluha, kamar yana ganin ta yi kankanta, a ce ita kaɗai za ka yi ta karantawa. Qala annabiyyu, sai annabi ya ce kai, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, innaha la ta'dilu thuluthal qur'ani, baka san tana daidai da sulusun qur'ani ba? Ɗaya bisa ukun alqur'ani ce ita fa qul huwallahu. Idan ka karanta ta, kamar a kasa gidan alqur'ani gida uku ne, to ka kasa ɗaya bisa uku na alqur'ani fa, irin ladan da Allah zai baka idan ka karanta ta sau uku kenan, nawa kenan? Kamar fa Allah zai baka ladan kamar ka sauke qur'ani. Ka ji falalin qul huwallahu. Shi yana ganin ya rena ta, ashe babbar sura ce daga cikin surori da ta fi waɗansu surorin daraja da kima, saboda siffar Allah ce. To alhamdulillah, anan za mu iya tsayawa, sai mu tayi salatul wutri na bakwai kenan. Yanzu ya gama mana yadda annabi yake karatu da qiyamul laili. Yanzu za mu ji yadda annabi yake karatu, wani irin surori yake karantawa a sallar wutri. An gane, qiyamul lailin sa dama akwai wutiri a ciki. To za mu je in Allah ya kaddara mana sai gobe insha Allah. Malam, za mu dora goben ko? In Allah ya yarda gobe sai mu dora salatul wutiri. Allah ka sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya kwarara mana albarka, Allah ka yafe mana, Allah ya gafarta mana. Mu ɗauko shi ainihin wato Riyadul Jannati ko